Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 41, na marubuciya Umma Amir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Mimi ƙarfe 1 da kusan mintuna 40 ta kammala abincin rana, wanda yanzu shi kaɗai take musu aiki. Sauran masu aiki ne suke yi. Sai da ta gama kwashewa ta mayar da komai inda yake, sannan ta nufi ɗakin ta da nufin yin wanka. Ta yi sallah. Zaune ta cin mishi cikin ɗakin nata yana video call, da alama namiji ne domin yadda take jin voice ɗin. Ganin shi zaune ɗan gargara cikin ɗakin ta ya sa jikin ta fara karkarwa. Wata muguwar tsawa ya doka mata tare da wurga mata rara. Ya ce, "Na zame miki dodo ne da zaki tsaya a ƙofa kina min wannan kallon na marayu?" Suna haɗa ido sai ta ji hantar cikinta ta kada, akalla za su kai shekara 3 masu kyau ba su haɗu da juna ba. Wani mugun kwarjinin shi ta ji ya cika mata ido. Murya na rawa ta ce, "A'a yaya Mayan, ina yini?" A daƙile ya amsa ba tare da ya sake kallon ta ba ya ce, "Lafiya. Ƙarfe 5 na yamma wani zai zo ya ganki. Ki yi duk yanda za ki yi ku samu fahimta." Da sauri ta kalle ta ce, "Mene?" "Ai ba sai na maimaita miki ba, ba ki da buƙatar maimaici." Yana gama faɗar haka ya tashi ya fice daga ɗakin. Kan yalwataccen gadonta ta faɗa tare da narkewa da kuka. Mutum kamar aljani, duk sanda yake so ya ganka sai dai kawai ka gan shi. Anya ma wai mutumin nan ba aljani ba ne? Rabonta da shi fa an yi shekara 3, amma jira na tsaka inda ta same shi. To yau ma wani shegen ne za ta gani? Shikenan duk wani matsayi da take da lokaci ɗaya ya ruguje shi, ya rusa mata salon tsarin rayuwarta. Hatta da waya yanzu ba ta da ita. Idan ta so su gaisa da ƙawayenta sai dai a wayar Umma. Duk yanda take ganin muskilancin shi da rashin mutuncin shi a da ya fi mata, ashe ba haka yake ba. Saboda ko ba komai idan suka zauna wuri ɗaya suna hira jefi-jefi ko baya so. Amma ga baki ɗaya lokaci ɗaya ya juye mata ya koma wani mugu na musamman wanda ko sunan shi ta ji an kira sai cikin ta ya murɗa. To yanzu auren dole za a yi mata ne ko ko yaya? Gashi da abin da ya faru sai Umma ta ce babu ruwanta. Wai ta Umma ma na son ta kuwa? Ta fi son Masrur a ganin ta saboda yanzu duk ta juya mata baya. A gaskiya ba zai yiwu ba, dole ta gaya baba wannan maganar. Wayarta ta janyo ta kira, a cikin kuka ta fara magana, "Hello baba. Na Mimi, me yake damun ki haka? Ko baki da lafiya ne?" Ƙara narke murya ce ta ce, "Wai baba ya maya ne, wai dole sai na je na ga wani. Ni gaskiya ba na so." "Kin ga Mimi, ba na son rigima. Da Ahmad da Masrur duk abu ɗaya ne. Duk wanda zai kawo miki wani ya ce ki aure shi, to ni ba zan ce a'a ba. Ki yi fatan ya zama alkhairi kawai." Katse kiran ta tare da murgina gefe ɗaya na gadon ta ci gaba da kukanta. Shi ma Aibi kamar a mafarki ya ji maganar Mayan ɗin yana faɗin, "A ina kuka haɗu da ita? Ta ya ka gane cewar da gaske take son ka?" Rufe system ɗin da ke gaban shi yayi tare da miƙewa yana kallon shi. Ya ce, "Ni wallahi wani lokacin lamarinka yana bani tsoro da mamaki. Kamar wani ahalin jinnu." Zauna ya a gefen gadon. Aibi yana murmushi ya ce, "Haka dai mom take faɗa wani wani lokacin idan ne mata bazata. To ka faɗa mini." Sake zauna yana fuskantar shi ya ce, "Kyakkyawa ce a cikin dubban mata. Mai tarbiyya da kaifin hankali, ba ta da kwashe-kwashen samari. Ni kaɗai ne. Yanzu haka zancen na tura gidansu muka yi da ita. But na faɗa mata ta ƙara min lokaci har mu samu zama tukunna." Hotunan ta ya nuna mishi a waya tare da faɗin, "Abu mai muhimmanci kuma zan rama wulaƙancin da aka yi min a baya. Mayan Diyam tana so na sosai. Ni kuma na aminta da ita, ina son ta tsakani da Allah. Zan aure ta, don haka ka shirya, ka kusa samun surka." Wani kyakkyawan murmushi ne ya sabuce mishi a fuska yana gyaɗa kai ya ce, "Finally dan uwana yau ya samu wacce yake so. Alhamdulillah, Allah ya sa shi ne silar ƙarin farin cikinka fiye da yadda kake a yanzu. Allah ya sa ta zamanto ta kirki, mai addini, mai girmama ka, wadda za ta girmama iyayenmu. Idan har ka amince da ita, ni ma haka, Allah ya tabbatar da alkhairi." Rungume shi yayi na ɗan mintuna shi ma da murmushi a fuskar shi. Ya ce, "Na gode sosai ɗan uwana. A duk inda kake na buƙace ka, kakan zo cikin lokaci. Ina alfahari da kai da kuma zumuncinmu. Allah ya bar mu tare. Sai dai Mayan, kai ma ina roƙonka don Allah, don girman Allah. Ka daure ka cire mum daga damuwar da take ciki. Ka fitar da mata ka yi aure." Miƙewa ya hankali ya nufa gun window tare da zuge labulaye.
Yana kallon waje cikin tsantsar damuwa ce, "Hakan nake ta ƙoƙari in ga cewar ta kasance. Amma ai abun ba mai sauƙi ba ne. Ni a gare ni soyayya wata halitta ce wadda Allah yake halittawa a cikin zukatan mutane. Hakika so masifa ne ga wanda Allah ya jarabta da shi. So wani maruru ne wanda yake azabtar da zukatan masoya. Yake kuma tsiro a zuciya. Mulki, nasaba duk ba za ta sa ka samu abin da kake so ba in dai baka yi dace ba." Juyowa ya kalli Aibi, murya matuƙar raunace ce, "Aibi, hakika so bai yi min adalci ba. Haka kawai ya tura ni ne mishi hawan kawara. Har tsananin ciwo na kwanta a kan santa. Gani ɗaya ne mata zuciyata ta kamu da tsananin santa. Na yi tunanin haɗuwar da ta yi da ni za ta haukace ne akan neman sake tozali da ni, ashe mafarki na nake yi, ba haka yake ba. Tun lokacin auren Sa'id na ɗauke ta a motata. Tun a wannan ranar santa ya shiga ɗawainiya da zuciyata, wanda har abada ban san ranar fitar shi ba. Na yi neman ta har na gaji, amma na kasa samun ta. Abi, a tunanina kuɗina ko kuma ji da kaina da girman sunan da ni a duniya zai sa ta neme ni. Ashe ba haka ba ne. Yanzu kuma a maimakon na manta da ita bayan ta yi aure, yanzu ne ma santa yake ƙara fusgar zuciyata. Kuma abin da na fahimta shine so na gaskiya shine ka so mutum don Allah, ba don wani abin da ya mallaka ba ko yake tare da shi. Gani ɗaya ne mata amma na zuciyata ta kwanta da ita. Bata yi kala da 'yan matan zamani ba sam. Duk sanyin esin da yake a cikin mota na sai da ta riƙa zufa, kuma duk ta rikice ta rasa nutsuwarta. Hakan ya nuna min cewar shigar motar samari ba aikinta ba ne. Yanda ta nutsu wurin dinner ɗin, hakan ya nuna cewa kamar shine karanta na farko. Amma a nawa tunanin tawa kalar ƙaddara kenan. Ban taɓa zuwa bikin kowane maluki ba in dai ba ɗaurin aure ba, sai bikin Sa'id. Auren Sa'id ne karo na farko na fara halartar dinner. Ƙaddarar so ce ta kira ni na tafi, kuma gashi ta tafi ta bar ni a ƙangin so. Aibi, ni a gare ni so ɗaya ne kuma na riga da ya mutu. Ba zan sake so ba har abada. Idan Abi tar da hawa ya ce, "Dan Allah kada ka ci haka Mayan. Ka yi haƙuri ka ɗauki ƙaddara ka manta da ita kawai ka nemi wata. Zaman ka haka ba zai haifar mana ɗa mai ido ba. Shi yasa na je har ɗaki mai tsarki na ɗauki tsawon lokaci ina kai kuka na zuwa ga mahaliccina da ya cire min santa a cikin raina wanda zan iya bawa wata fili ko kaɗan ne, ko don faranta ran mahaifiyata, wanda yanzu sai in ce alhamdulillahi, ciwon ya fara raguwa ba kamar kwanakin baya ba. Kuma in dai aure ne, na ba mun zaɓi, duk wacce ta ga ta yi mata kawai a yi. Amma Mayan, ai zancen na ya isa haka please. Yanzu sai mu yi ƙoƙari mu yi magana da baba akan maganar ka ko? Ito hakan ya kamata gaskiya, don ni dai na matsa in ganni a ciki. Amma kafin nan yaushe za mu je ka ganta?" Dariya ya ce, "Abin da ya zamar min dole, dole zan je. Ai za mu samu lokaci insha Allah." Gyaɗa kai yayi sannan ya buɗe system ɗin shi ya ce, "Waɗannan duk ayyukan da muka gabatar ne wata 3 da suka wuce, wanda a karon farko sun samu karɓuwa fiye da yadda baka tunani. Na san ma na tura maka baka buɗe ba ne. Haka Mr. Marvin ya ce ya tura maka. Hayan ma ta ce mun ko a waya har yanzu ba ku yi magana ba. Ta yi ta tura maka saƙonnin da ya kamata ka gani." Wace haka? Abin da kawai ya furta kenan yayin da gabaki ɗaya hankalin shi ya tafi gun abin da yake duba a system ɗin. "Mayan, sabuwar PA ɗinka ce fa ta wannan kamfanin. Gaskiya ta iya matuƙar aiki, tana da ƙwazo sosai, baka ga yadda ake ba ƙoƙarinta ba. Dan Allah ka samu ka leƙa mu domin ka ga abin da yake wakana a wurin." Dafa goshin shi ya tare da cewa, "Kash, wallahi kuwa tun da ka turo min contact ɗinta ina ganin sakonninta, amma har yau ban samu duba ba, amma an sanar min tana da ƙoƙari sosai, hakan ya burge ni. Allah ya taimaka. Bar zan yi ƙoƙarin hakan insha Allah." Wayar shi ya ji tashi ya ƙara, wanda ya tabbatar mishi da cewar mom ce, domin wayar kiranta ta daban ce. Da sauri ya ɗaga ya ce, "Mom, ba na son maganar ka. Me ka yi wa Mimi yanzu?" Cike da mamaki ya ce, "Mom, ni bawan Allah Ahmad, me zan yi wa wannan yarinyar? Ba na son wasa, ta gaya min kana shirya yi mata auren dole ne. Kai ka yi auren ne da har kake tunanin yi wa wata auren dole? Na shirya yi maka hakan amma ka zille. Me? Iya haka ne mana." Da sauri ya tsinke wayar tare da miƙa ya tafi gunta. A kwance ya same ta har yanzu tana ta ihu. Umma ta yi kamar bata san da ita ba. Wata muguwar tsawa ya daka mata wadda sai da ya sa ta faɗuwa daga kan gadon. Wata muguwar damƙa ya kai wa hannunta wanda akan azaba sai da ta ji kamar ta saki fitsari.
Dan Allah ya Mayan, ka yi haƙuri. Ki je ki samu wanda na ce kamar yadda na umarce ki. Rashin yin hakan shi zai sanya ki a matsala, mara kunya kawai. Sai da ya ƙara mutsike mata hannun sannan ya cillar da ita gefe guda ya bar ɗakin. Bayan ya dawo gida sosai mom ta fara nuna mishi ɓacin ranta. Hannunta ya riƙe ya sumbata yana murmushi. Ya ce, "Mom, akwai wani abincin da nake so ki yi min don Allah, ɗan wake nake so." Tuni mom ta manta da faɗan ta ce, "Kai ne za ka ci ɗan waken?" Ce fuska ya ce, "I mom, amma a farko cewa kai baka so." Mom, wannan kar ki duba wannan lokacin da na ce miki haka, wannan mai muhimmanci ne gare ni. Mimi kuwa sai kusan ƙarfe 5:30 na yamma ta sauka daga kan gadonta. Har jiri-jiri take ji sakamakon wani azababban ciwo da kanta ke yi. Ta yi kuka har ta gode wa Allah. A yanzu ba ta da wani zaɓin da ya wuce ta bi umarnin wannan mugun kada ya zo ya karya mata hannu. Da kumburar fuskar ta ta shige ban ɗakin wanda a yanzu ya yi mata sintin sakamakon kukan da ta dirza. Ɗazu ta niyyar yin wanka, ji ta kamar tana jin kamar ba za ta iya ba, amma yanzu sam ta ji bai dame ta ba. Wanka ta yi sannan ta alwala ta zo, sai yanzu ta yi azahar da kuma la'asar. Bayan ta gama ta je gaban dressing mirror ɗin ta kura fuskar ta a ido. Zuciyarta na gaya mata cewar yanzu kaf faɗin duniyan nan yanda yake kyakkyawa mai babban aji, wai yau ni ce zan je in kai kaina gaban wani ɗa namiji wai ya so ni? Wasu hawayen ta sake ji sun zubo mata. Gogewa ta yi tare da shafa body lotion ɗin. Ta bar wurin. Wardrobe ɗin kayanta ma bayan ta saka undies, abaya ce kawai ta zura, sannan ta zuba zumbulelen hijab ɗinta ta fice. Dama an daɗe da aka aiko mata cewar mutumin ya zo, yana falon ƙasa. Tana fitowa suka haɗa ido da Umma, wata muguwar harara Umma ta watsa mata. Sannan ta ce, "Ni a rayuwata ban san wani lokaci ne zaki yi hankali ba wallahi. Kullum girma kike kina cin ƙasa. Tun da za ka sanar miki ana jiran ki, amma shine kika je kika shantake." Turo baki ta gaba tana gunguni ƙasa ƙasa, ta sauri ta bar wurin. Tana isa sai ta kamar ta shiga sai kuma ta fasa. Tunani kalolin rashin mutuncin da za ta tafka kawai take. Ta kai akalla minti 20 a wurin, daga ƙarshe kawai ta murje idonta ta tura ƙofar ta shiga. Dama shi kuma ya kakar ya ganta. Neman kawai ta inda za ta bullo mishi yake. Tana shigowa idanuwansu taraf sai cikin na juna. Wani irin mugun shock ne ta ji ya ziyarci zuciyarta. Kalmomin bakinta lokaci guda suka kafe. Mamaki ne bayyane a kan fuskarta. Ganin ta kasa furta komai sai kallon shi da take kamar wata doluwa ya sa shi murmushi ya ce, "Mimi, ni ne mana, kin ga na canja miki ne?" Sai yanzu ta samu damar buɗe baki, murya na rawa ta ce, "Faruk." Sai kuma ta fashe da kuka. "Dama kina expecting ɗin wani ne bayan duk jiranki da nake yi na tsawon lokacin nan?" Ɗagowa ta da na idanuwanta ta ce, "Jira na kuma?" Idan za ta iya tunawa, ba su yi takamaiman sallama da juna ba lokacin da za su rabu, saboda kai tsaye Mayan ya karɓe wayar kuma bata sake zuwa ko ina ba. Tun daga wannan ranar bata sake jin labarin shi ba sai yau da ta gan shi. Katse mata tunani da cewar, "Imana, lokacin da muka yi da ke zan turo iyayena, yayanki Ahmad har gidanmu ya same ni. Cikin mutunci ya mun bayanin cewar a yanzu dai gaskiya ba su shirya yi miki aure ba sakamakon wani dalili wanda ba zai iya sanar min ba. Amma idan har a matse nake da auren, zan iya neman wata. Idan kuma zan iya jira, to shikenan. Shi kuma ya min alkawarin cewa insha Allah idan lokaci ya yi zai neme ni da kanshi. To a zahirin gaskiya Mimi, ni ina son ki so na tsakani da Allah, shi yasa na amince da hakan. Na bar ki ba don bana son kasancewa da ke ba ko kuma don bana son ki, a'a, na yi haka ne don girmama yarjejeniyar mu da yayanki. Shi yasa na je ni ta harkokin gabana da sa ran insha Allah wata rana alkawarin da ya min zai zama gaskiya. Sai gashi kwatsam last week ya zo ya same ni da cewar idan da gaske nake, to lokaci ya yi da zai cika min alkawari na." Kuka take sosai wanda shi bai san dalilin ta na yin hakan ba. Cikin damuwa ya ce, "Mimi, ko ba kya sona ne? Me yasa kike kuka? Ke da zaki yi farin cikin sake kasancewar mu?" Da sauri ta share hawayenta tana murmushi ta ce, "Ta ya zan ce ba na son ka, Faruk? Abubuwa ne kawai suka bani mamaki suka kuma ɗaure min kaina. Amma kuma alhamdulillah, duk yanda na ɗauki abin ashe ba haka yake ba. Duk tsawon lokacin nan a ce kana nan zaune kana jira ne, ai wannan babbar alfarma ce. Na ji daɗin hakan, kuma tun rabuwar mu ban sake soyayya da kowane ɗa namiji ba har yau ɗin nan."
Yadda kanshi ya yi cikin matuƙar farin ciki ya ce, ya Ahmad ya min alkawari kamar yadda ne alkawarin sake da shi ma ya ce ba zai bari kowa ya zo wajen ki ba da sunan so. Amma in ɗauka ko da na dagare kika ce ba kya so na, to lalle ba zai miki tilas ba. Hakan da kika faɗa min ya ƙara saka wata irin ƙimar shi a cikin idona. Na gode sosai. Dama ya ce idan na zo mun kai ƙarshe sai in turo iyayena. Tuni Mimi ta manta da wani ɓacin rai, ta da dariya da masoyinta Faruk. Komai ya daidaita a tsakaninsu. Wani irin kyau da haihuwa ta ga ya ƙare mata. Wani irin son shi ne ke fusgar zuciyarta. Shi ma gabaki ɗaya ga ta sauya masa zuwa wata Mimi ta daban. Gashi ta zo mishi cikin shiga ta mutunci ba kamar yadda ta saba zuwa ba. Sannan a yanzu ya fahimci duk wata kalma da za ta furta mishi ta hankali ce da nutsuwa. Hakan yasa ya ji ƙaunarta ta ninku sosai a zuciyarsa fiye da lokacin baya. Dama shi ne farkon masoyinta, shi ma kuma ita ma kuma haka. Bayan sun yi magana zai turo gidansu ne ma ya dakatar da shi a wancan lokacin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.